من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Siti abubuwa guda biyar waɗanda musulunci ya zo da kiyayewa. Cikin wannan abubuwan su ne musulunci ya zo da kiyaye addini. Dole a kiyaye addini, addini ya zama yana da mutunci. Idan aka taɓa addini, ya zama dole hukuma ta yi magana, sannan kuma a bari mutane su yi ibada, su yi sallah, su yi zakka, su yi azumi, su yi komai. Mun gani? Dole a kiyaye addini. Addini shi yake da daraja ta farko. Bayan addini, musulunci ya zo da kiyaye rayuwa. Kiyaye rayuwa, kada ka kashe wani, kada ka jima wani rauni, kowa ya zama a zauna cikin aminci da salama. Wannan shine daraja ta biyu. Dole a kiyaye rayuwar 'yan adam, ya zama ko musulmi ne ko wanda ba musulmi ba, duka musulunci ya zo da kiyaye rayuwar shi. Bayan wannan, kiyaye hankali. Kiyaye hankali shine hankalin ɗan adam. Duk abin da zai kautar ma ɗan adam da hankali, ya zama ya mai da shi, ya jujuta shi, ya haukata shi, ya sa shi ba mutum ba, musulunci ya yi hani da shi. To wannan huɗubar tamu za ta yi tsokaci ne akan mahimmancin hankali da kuma abin da ke jujuta hankali, wanda ke fitar ma mutum hankali, shine wannan abubuwan na shaye-shaye. Mun gani shaye-shaye, mun gani aya ta Alƙur'ani wanda Allah Maɗaukakin Sarki yake gaya mana a cikin Alƙur'ani na cewa duk waɗannan abubuwa, Allah ke cewa: "Ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamra wal maisiri, innamal khamra wal maisar wal ansabi wal azlam rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun." Duk waɗannan Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa da giya da caca da kara na da gumaka, mun gani, da karan dara, duka ɓanna ne daga aikin shaidan. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ku nisance su in kuna son ku samu tsira. To nan sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana cewa a cikin hadisin da Sayyidina Umar ya ruwaito, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci abubuwan da ake yin giya da su a wancan lokaci. Ya ce irin su inabi, irin su dabino, irin su alkama, irin su sha'iri, ba mu da shi nan sai ƙasashen Laraba da abin nan, irin zuma. Sai Sayyidina Umar ya yi generalizing, ya ce ba wannan ne ba kawai abin da ake ce magiya, duk abin da ya rufe maka hankali, ya zama hankalinka baya nan, duk abin da ya sa ka maye. Ga wani hadisi na Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Kullu muskarin haram." Dukkan abin da ke sa maye haramun ne. Mun gani, wa kullu muskarin abin nan khamr. Dukka kuma abin da ke sa muskarin, abin da ke sa maye, shi kuma shi giya ne. To don haka a nan jama'a, abin da nake son mutane su fahimta a nan shine cewa kowa ya san cewa giya haramun ne, amma abubuwan nan da aka jarabci musamman wannan al'umma ta musulmi da su na shaye-shaye, sai kaga mutane ba su ganin hatsarin su kamar da suke ganin hatsarin giya, wanda a mizani na shari'a da giya da waɗannan abubuwan da ake sha duk daraja su ɗaya wajen Allah, dukkan su hukuncin su ɗaya, ba su da bambanci. Me aka ce? Me formular da aka ba mu? Formula shine cewa duk abin da zai sa maye giya ne, duk abin da ke sa maye giya ne, kuma duka giya haramun ce. To don haka jama'a, duk abubuwan da ake sha, kamar da muka san giya ana wa mutane abin nan me yake da suna haddi akan ta, haka su ma a wa'annan abubuwa idan mutum ya sha za a yi mashi haddi na bulala 80 a kai. Don haka su tetolin da ake sa, su roci, su wani iri da duk mutane, sai ya gani mutum ya zo ya sha ƙwaya, ya zo ya zama kamar ba mutum ba, da shi da dabba duka ɗai, ya zagi wanda yake son shi zaga, ya kwanta wurin da abin da bai dace ba. Mun ji abubuwan da ake ta magana irin ƙasashenmu na musulmi, irin yadda ake shaye-shaye, su abubuwa ya yi yawa. Ku duba abubuwan ko nan abin nan, shekaran jiya an kama wani wanda ba musulmi ba mai saida maganuka, ya ciko wannan abin nan, me yake da suna, katon katon na Indomie, da sunan cewa Indomie ce, ashe duka ƙwayoyi ne aka kawo ma ƙasashe na musulmi domin su sha su haukace. To don haka mu san abubuwan da suke gabanmu, mu san cewa wallahi da su da giya duka ɗaya, kuma duk wanda ya sha matsayin giya ce yake sha. Kuma mun ji duk wanda ya sha giya sai ya shekara 40 ba a karɓi sallar shi ba. To haka roci, Haka Benylin, duk wannan ƙwayoyin su ban mi da mi da sauransu, duk abin nan nasu ɗaya. Don haka ina kira da iyaye da masu ruwa da tsaki mu yi hankali, mu yi ƙoƙari mu ga lalle yaranmu sun nisanta da shaye-shaye na wannan abubuwan da suke sha. Fatar Allah ya taimake mu, Allah shi muna maganin wannan abubuwa. Insha Allah a lakcocin mu, a hudubobin mu wanda suke abin nan, za mu faɗaɗa bayani insha Allah, ko ni ko imam, abin nan game da wannan abin nan mahimmancin kiyaye hankali da kuma hatsarin wannan shaye-shaye da ake yi a wannan ɓangare na ƙasa. Don haka jama'a, insha Allah za mu ci gaba, ba nan huɗu ba kawai ta tsaya ba, da yake lokaci ya tafi. Fatar Allah shi taimake mu, Allah shi wanda suka shiga cikin wannan musiba, Allah shi raba su da wannan musiba ta shaye-shaye. Kuma gwamnati, muna kira gwamnatoci na state da na abin nan na ƙasa su yi ƙoƙari. Nauyi ne wanda Allah ya aza musu. Lalle idan ba su ɗauki wannan nauyi ba, sai Allah ya tambaye su. Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya muna a cikin hadisin shi cewa dukkan ku masu gado ne, masu kiyo ne, kuma Allah zai tambaye ku da abin da ya baku kiyo. Sannan kuma 'yan uwa, ba gwamnati ba kawai, kai a matsayinka na uba, a matsayinki na uwa, ki yi iyakacin ƙoƙarin ki ki gano in yaron ke na shaye-shaye ko bai sha. Idan ya ki fara biki bincike shi ba, har ya kai abin ya fito da fili, ya kai wani matsayi da aka ce mai dependent, to ba za ki iya maganin abin nan nashi ba. Kai 'yan kasuwa ne, 'yan ina ne, kana sana'a da mutum, ka riƙa bincike wanda suke aiki gare tare da kai, ka tabbatar da cewa ba su wannan shaye-shaye. Domin idan suna wannan shaye-shaye, duk wanda ke shaye-shaye zai yi ƙarya, zai yi ƙazafi, zai yi sata, zai yi mi da sauransu. Wata rana ma kai kanka zai zo ka zama victim, ya zama kai zai idan kai kana mashi wata magana, kila bata kai ma ta zagi ba ko ta abin nan, zai iya zuwa ya soka maka wuka. Duk waɗannan abubuwan da kuke ga suna faruwa, lalle shaye-shaye ke kawo su. Nan da dadewa wata unguwa a nan, ɗa ya fito ya yi shaye-shaye, ya zo ya ɗauko abin nan mi take suna wuka, zai soka ma baban shi. Baban shi ya rugo da gudu cikin mutane na yana neman agaji. Kun gani? To don haka wannan hatsari ne babba babba wanda ke don haro mu, mu yi ƙoƙari mu ga mun yi maganin shi. Fatar Allah ya taimake mu. Abin da na faɗi daidai, Allah ba mu ladashi. Kuskure, Allah shi cikin zukata ya gafarta muna. Assalamu alaikum warahmatullah.